Abin mamaki, Baban Chinedu ya caccaki Dauda Kahutu Rarara a kan caccakar da ya yi ma Shugaba Muhammadu Buhari. Tuni dai a wannan karon an yi mamakin yadda aka samu saɓani a tsakanin Baban Chinedu da Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara dai da Baban Chinedu an san cewa mawaƙa ne wanda suke yin waƙa tare, wanda kuma tuni an san cewa idan an ga zara za a ga wata. Sai dai a wannan karon an samu babbar damuwa wadda aka yi mamakin cewa Dauda Kahutu Rarara wato ya sha caccaka a wajejen Baban Chinedu. Tuni dai tunda wato Dauda Kahutu Rarara ya hito ya yi wani lafazi, sai gashi kuma Baban Chinedu ya hito ya caccaki Dauda Kahutu Rarara, wanda hakan ya daɗe yana ba mutane mamaki, domin kuwa a yadda aka san Baban Chinedu da Dauda Kahutu Rarara ba a taɓa tunanin cewa za a samu wani lokaci wanda wato Baban Chinedu zai iya caccakar Dauda Kahutu Rarara ba. Sai gashi kuwa kwatsam sai gashi kuwa wato Baban Chinedu ya caccaki Dauda Kahutu Rarara. Bayani dai da Baban Chinedu ya gabatar, Baban Chinedu ya yi magana akan cewa lallai Dauda Kahutu Rarara bai kamata ya buɗe baki a matsayin shi na mawaƙi ba, kuma a matsayin shi na wanda wato ya san gwamnatin Buhari, a ce wai ya hito ya riƙa faɗin cewa wato wai shi wato shugaba Muhammadu Buhari ne ya lalata ƙasa, wato bai sauka kan karagar mulki ba sai da ya lalata ƙasa. Tuni dai wannan abin ya ɓata mutane rai irin su Baban Chinedu, wanda abin bai yi masa daɗi ba sosai, kuma sannan yake gaya ma Dauda Kahutu Rarara cewa Dauda Kahutu Rarara, ka sani cewa idan da wanda zai hito ya faɗi cewa shugaba Muhammadu Buhari wato bai cancanci ko kuma shi kafin ya sauka ya lalata ƙasa, to baka ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata su hito su faɗi wannan lafazi, domin kuwa alhamdulillahi duk abin da ake buƙata ɗan adam ya samu, to lallai ka samu a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Amma bai kamata a ce ka hito ka faɗi irin wannan lafazi ba, wanda wannan lafazin da kake faɗi ko yaro bai kamata ya faɗe shi ba, domin kuwa ko shi da bai kai ka ba, wato kamar yadda Baban Chinedu yake magana yana cewa ko ni da ban kai ka ba, ka sani cewa na samu rufin asiri kuma na samu alheri a cikin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Balantana idan aka kalli abin da ka samu, ni ko kwatar shi ma ban samu ba, kamar yadda Baban Chinedu yake bayani. Tuni dai ake ganin cewa kalaman da Baban Chinedu yake magana a kai lallai abubuwa ne wanda ya kamata a ce an saurare shi. Tabbas shi yasa ake magana akan cewa Baban Chinedu maganar da ya faɗi gaskiya ce. Idan aka tsaya aka duba yadda Dauda Kahutu Rarara ya samu alheri a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, sai dai kuma shi Dauda Kahutu Raran shi ne ɗaya daga cikin wanda ya zo ya caccaki wato gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wanda hakan ya ɗaure wa mutane da yawa rai, wanda ba a taɓa tunanin cewa za a samu caccaka daga hannun Dauda Kahutu Rarara ba, idan aka yi duba da irin yadda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta riƙe Dauda Kahutu Rarara. Sai dai wasu na ganin cewa daɗi ne ya ma Dauda Kahutu Rarara yawa, shi yasa ma har ya iya hitowa yake caccakar shugaba Muhammadu Buhari. Amma idan aka kalli Dauda Kahutu Rarara aka dubi shekarun baya da suka wuce, an san cewa ko babu komai ya samu jin daɗi da kwanciyar hankali a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Saboda haka bai kamata a ce ya buɗe baki ya faɗi irin waɗannan kalamai ba, domin kuwa idan da wanda zai ya fito ya faɗi irin waɗannan kalamai, to Dauda Kahutu Rarara baya ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a ce sun fito sun faɗi irin waɗannan kalami. Sai dai shi kuma Dauda Kahutu Rarara ko a jikinsa, domin kuwa har yanzu ma ƙara hitowa ya ƙara buga wata katoɓarai, domin kuwa ya ce babu gudu babu ja da baya. Tabbas kalaman da ya faɗi tabbas ba zai tsotsa kayan shi ba, saboda haka jira ma yake yi a samu cikin wa'innan wasu manya wa'inda yake jira su hito su faɗi kalamai wa'inda ba su yi mashi ba, shi kuma zai tumutumu da su, kamar yadda Dauda Kahutu Raran ke bayani. Tuni dai ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara akan wannan abu ran shi ne ya ɓaci sosai, sai dai kuma ba a san dalilin da yasa Dauda Kahutu Rarara ran shi ya ɓaci ba a haka. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.